Ya haƙuri, ya haƙuri dan Allah. Wallahi wani uzuri ne dan tsaida ni.
Wallahi har da raina ya ɓaci. Haba, ka bar mu muna ta jiran ka. Ga ayyuka a gaban mu da yawa, ka sani ba.
Na ce kai haƙuri abokina, kai ne fa mai haƙuri ne fa na sani. Kuma in na baka haƙuri na san zaka haƙura, ko ba haka ba?
Kai wallahi zaƙin baki. Yanzu yanzu nan gashi har ka kwakwabe ni.
Wallahi ba haka bane.
Wai ma me tsaye da kai?
Abin da na daɗe ina nema a cikin rayuwata.
Menene kenan?
Wato
Kai Abbas.
A oga.
Na ka tafi tun da safe ake ta jiran ka.
Wallahi wallahi oga, hard disk na je nema ne, na bi shago shago da ƙyar na samu. Ka san ko hard disk ɗin ba kowanne ne mai kyau ba.
It's okay. Bashir, kai haƙuri.
To.
Ku ci gaba da aiki ko?
To.
Sai an jima.
Thank you, sir. Allah ya taimake ni bai ji abin da nake faɗa ba. Kai banza, wata yarinya na haɗu da ita mai kyau, mai diri. Bayan wannan ma ga nutsuwa ga hankali. Kai ko dariya ta yi dimple ke fita a fuskar ta alaji.
Yanzu kai dan Allah dan Annabi, saboda yarinya kawai ka ɓata mana irin wannan lokaci, kuma sai yanzu ka zo kana gaya min zance ka tsaya yi. Dan Allah dan Annabi, ina expecting ɗin labari mai daɗi mai amfani.
Kai samin kiɗa waƙa ma zan mata wallahi kwanan nan. Samin kiɗa kawai in shiga studio alaji. Ka gama composing ai.
Abba, kadda ka ce ka sa na ce ka yi santin wannan abincin nawa.
Ba ki taɓa gane abin da rayuwa. Na fara tunanin zama da yunwa yayin da kika sake sabon rayuwa a gidan miji.
Me zai wanzar da haka?
Rariya, na tabbatar matan duniyan nan ba za su iya min girkin zai gamsu da ni kamar da kike min girki ba.
Abba, akwai su bila adadi. Sai dai kawai shakuwa ce take sa kake ganin kamar nawa abincin ya fi nasu.
Ba maganar shakuwa, sai maganar gaskiya.
Ni kaina nakan yi tunanin haka Abba. A duk lokacin da na tuna cewa zan bar ƙarƙashin inuwar kulawarka na koma inuwar wani. Domin kuwa bana tunanin a duk duniyar nan akwai ɗa wanda zai sa'ar mahaifi kamar yadda na yi sa'ar mahaifi Abba.
To ‘yata, banda abinki, kin taɓa ganin ‘ya mace ta dawama a gidansu? Ai duk kyakkyawan rayuwar ‘ya mace gidan mijinta. Kuma farin cikin mu ne ni da ke mai miki magana aure. Amma kuke da mu, na sa akwai ɗan sauran lokaci.
Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Da fatan kina nan lafiya.
Lafiya ƙalau. Ai ca nake ka manta da ni.
Haba, wane ni? Ashe zan iya manta kaina kenan.
Mantuwa kuma? Dama mutum yana iya mantawa da kanshi.
Baki sani ba. Ai tunda muka raba a supermarket sai na manta cewa wane ne. Sai da daddaren nan sannan na tuna cewa au, ashe ni ne Abbas.
Ka fara halin naka ko?
To dama makasudin kiran kenan domin in kira ki in tabbatar da cewa kina cikin nishaɗi.
Na gode da kulawar nan taka.
Ki daina yin godiya. Dan kin cancanci a yi miki haka ne. Zan bar ki a nan saboda kada in cika ki da surutu ko?
To shi kenan, kafin ka tafi zan so in gayyace ka gidanmu. Da fatar za ka amsa gayyatata.
Adireshin gidan kawai zaki turo min ta text. Sai gobe in zo gidan tunda yanzu dare yayi ko?
Muna ajiye wayar nan zan turo maka da text ɗin adireshin gidanmu.
To Allah ya kai mu.
Amin. Na gode.
Eh, gashi har ya buɗe min na shigo cikin gida. Okay.
A'a, to shine kuma kake cinye min credit ɗina?
Eh mana. Aiki attajira ce, dole a ci kuɗinki.
Barkanka da zuwa. Ka ga dai 'yar fadar tamu.
Kai. Gidan nan naku na taɓa ganin sa sau ɗaya.
So ɗaya kuma?
Eh, amma fa yanzu kuma yau.
Kai dai baka rabo da barkwanci wallahi. Anya ko wannan barkwancin naka yana barin ka kai aiki kuwa?
Aiki kai. Ni fa aiki na waƙa ne.
Wow, waƙa. Ai ko zan so ka gayyace ni wata rana in je in ga yadda ake yi.
To kin gani ma a shirye nake da in gayyace ki zuwa studio don ki zo ki ga yadda nake yin waƙa.
Kai, amma ku da na ji daɗi.
Amma dai ina fata kunnuwarki ba su fashe ba. Don tsananin ƙara da speakun studio suke da shi. Dan ni kaina fa idan zan yi waƙa ko sai na toshe kunnuwana.
To ga kayan sha na an kawo maka kuma ina jin ka.
Kin ga idan na gama waƙa gaba ɗaya kunnuwana sai su daina ji. Sai a hankali hankali sannan jina ya dawo daidai saboda wannan ƙaran.
Tabbita. Waƙar ku ta zama bala'i.
Bala'i na sosai kuwa, amma fa mai daɗi. Ɗan kawo min abin sha in sha ko?
A'a. Ba ga abin sha an aje maka a tebur ba tun ɗazu.
Au. Sorry, ban gani ba. Sai ka ce wanda aljanu ne suka kawo? To, ɗan zuba min, kada ya sanyi ko?
Kar ya sanyi kuma, ko dai kar ya yi zafi.
Au. Na ɗauka abinci ne.
Na yarda da ke, ke na bai wa sirrin zuciya.
Oh, sorry.
Me za a ɗora?
A dafa macaroni. Ina biye da ke.
Okay.
Me yake kallo ne har abin yake zubewa?
Bismillah, zauna. Kamal, abin da ya sa na kira ka, ina son mu tattauna muhimmiyar magana ne da kai. Yau kusan shekaru 5 da rasuwar mahaifinka ko?
Gaskiya ne.
Tun da ka taso, baka zo na ƙarƙashin kowa ba, sai ƙarƙashina. Na ɗauke ka tamkar kamar ɗana. Wannan ya samo nasaba da irin zaman da muka yi da mahaifinka. Zaman amana da shi. Na tabbatar ko ba na raye, tamkar kamar ina raye ne. In har kana raye, na san za ka iya kula da kamfanin nan nawa. Dalilin da ya sa na kira ka kenan, domin in sake jaddada maka matsayinka a wajena. Da fatan za ka mai da hankali.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Allah ya bar zumunci.
Ni ma na gode. Za ka iya koma wajen aikinka.
Shi Alhaji.
Assalamu alaikum.
Abba. Sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa Alhaji.
Yau sannu. Zainabu, ya gida? To madalla. Ki yi mamaki ko? Lafiya kalau yan lele. Ina fatan zaman kaɗaici bai samu ke cikin damuwa ba.
Ko da baka nan Abba, ina tare da kulawarka. Ko da yaushe ji nake kamar kana kusa da ni. Kyakkyawar kulawar da kake bani ita take kauda min kaɗaici da damuwa na rayuwa.
A koda yaushe kunnuwana suna marari jin wa'annan kalaman maganganu naki. Ba da wani farin ciki a rayuwa wanda ya wuce kullum in ganki cikin farin ciki da annashuwa a kullum.
Kyakkyawar kulawar da kake bani ita take ɗebe min baƙin ciki na rayuwa. Har fata nake Allah ya kawo ranar da zaka nemi wani abu da zan yi maka, domin ka bani dukkan dama na rayuwata.
Haba ille ne, zaman ki cikin farin ciki da annashuwa ya fi mun komai. Barantana har in sake cewa zan nemi wani abu.
Abu, me kake so a dafa maka?
Yan lele, na baki zaɓi, duk abin da kika dafa zuciyata ta za ta karɓe shi 100%. Zan je na yi wanka sai in shirya.
To shikenan Abba, sai ka fito.
Na gode. Allah ya miki albarka.
Amin.
Wato Bashir, al'amurana da Raliya yana bani mamaki. Kaga dai duk zaman da muke da ita ban taɓa cewa ina son ta ba. Ita ma ba ta buɗe bakin ta ce tana sona ba. Amma irin yanayin yadda muke zama da ita da irin kallon da muke wa junanmu yana nuna min cewa akwai wani abu.
Abbas, zan gaya maka gaskiya. Amma idan har za ka saurare ta kuma ka ɗauke ta ka yi amfani da ita kenan.
Ba Bashir, faɗa min ko menene, ai babu zancen ɓoye-ɓoye tsakanina da kai ko?
Ka san akwai abin da ake kira class differentiation. Idan ka duba yarinyar nan za ka ga cewa irin matsayin da suke ciki a gidansu na rayuwa da matsayin da kake ciki akwai bambanci sosai.
Ban fahimce ka wani matsayi da kake so ka faɗa min ba, ban gane inda ka dosa ba.
Okay. Abin da nake nufi shine idan ka duba za ka ga ita gidansu ta taso ne a gida na mutane masu rufin asiri, suna da arziki. Bayan haka kai matashi ne, ɗan talaka mai kuma ƙoƙarin rufa ma kansa asiri ta ɓangaren waƙa. Ka gane?
Dakata da Allah Bashir. Ban taɓa tsammanin wannan magana daga gare ka ba. Me yake so ka faɗa min? Kana so ka ce min shi talaka ba mutum ba ne ko me? Kuma me alaƙar dukiyar mahaifinta da dangantakar da ke tsakanina da ita? Ban taɓa tsammanin wannan magana daga bakinka ba, kai da kake kusa da ni kenan. Waɗanda suke nesa kuma su ce me idan suka ji irin wannan maganar ya fita daga bakinka? Gaskiya ni baka kyauta min ba wallahi.
Abbas, ka yi haƙuri. Na baka shawara akan soyayya kuma ya zama laifi. Amma ina so ka san cewa daga gare ni in Allah ya yarda ba za ka sake samun wata shawara da ta shafi soyayya ba. Kuma don Allah duk wani abin da ya taso a kan maganan soyayyanka kar ka nemi shawarata, domin ko ba zan baka ba.
Zan kira ka. To, yaushe kika shigo wurin haka?
Na hana ka aiki ko?
Ko kaɗan wallahi. Dama ni waƙar yau ba ta gaba na gaba.
Anya kuwa akwai ranar da zaka zama cikin damuwa ko Abbas?
Me yasa kika ce haka?
Sabida daɗaɗɗen saututtukan da kunnuwa da zuciya ke samu a koda yaushe sun ishe su wadatuwa da samun gamsuwa da annashuwa.
Haka ne, amma kin san yau da gobe ta wuce wasa. Ko da a ce ke ce a matsayin da muke, sabo zai sa ki manta da wani annashuwa ko wani nishaɗi, har ki ɗauka cewa ta zama wani abu a rayuwarki.
Amma duk da haka nishaɗin zai ci gaba da zuwa wani lokacin ko?
Ƙwarai kuwa, musamman idan tauraruwa irin ki ta kawo ziyara ba.
Ka fara ko?
Tashi mu je. Assalamu alaikum. Abokina, har yanzu kana fushi da ni ne? Na san na yi maka laifi, amma don Allah ka yi haƙuri. Haba abokina, ni ne fa, Abbas ɗinka ne fa, amininka kuma. Abokina, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri. Ka ji? Haba, ko kai fa sai ka ce wani gwaggon biri.
To ai kai ne abin naka sai da haka wallahi. Daga kawai baka shawara akan soyayyar da ke tsakaninka da yarinya, kawai sai ka buɗe min wuta. Haba.
Ka yi haƙuri, ai ya riga ya wuce. Amma seriously wallahi ko ina tabbatar maka da cewa yarinyar nan tana sona fiye da yadda kake tsammani.
To ai ni ma ba cewa ne ba ta son ka ba. Cewa ne ka yi taka tsantsan a movement ɗinka da ita, saboda ka san mahaifinta mai arziki ne.
Haka ne, na san abin da yake damun ka a ranka abokina. Amma gaskiya ni ban ɗauki dukiya akan abin da za a yi la'akari da shi ba a yayin da aka fada cikin soyayya.
To idan haka ne, Allah ya tabbatar da alheri a tsakaninku.
Amin summa amin. Yanzu kai magana.